كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, a inda muke gabatar da jerin lakcoci a cikin ranakun Litinin da kuma Talata a wannan watan mai alfarma, watan Ramadana. Yau da 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, inda ya daidai da wato 18 ga watan Afrilu, shekara ta 2022. A yau, kamar yadda aka saba cewa ranar Litinin muna gudanar da karatun littafin Usul Salasa, sannan kuma ranar Talata wani daga cikin malamai ya zo domin gudanar da muhadara. Kasancewar karatun namu saura darasi ɗaya a kammala, sai muka mai da shi satin ƙarshe da za a yi fitowa tare da shi. Yau insha Allah muna tare da Malam Mustapha Rayyan ko Malam Mustapha Rayyan, wanda aka sani da Abu Musa, inda zai gabatar mana da muhadara akan tasirin addu'a wajen tarbiyyar yara. Abin da ya sa muka zaɓi wannan muhadara ko wannan maudu'i shi ne kasancewar iyaye da yawa sukan yi iya ƙoƙarinsu da takurawa da matsantawa da sanya dokoki da sanya tsauraran matakai wajen ganin cewa iyayensu sun zama mutane kirki, amma kuma sai a ga cewa hakan saɓanin hakan ne ke faruwa. La'alla saboda iyayen wani lokacin sukan dogara da wannan takurawa ɗin da wannan dokoki ɗin da tsauraran matakai ɗin kaɗai wajen ganin cewa iyayensu sun zama mutane kirki, sai su manta cewa ko me mutum zai yi dole sai ya yi addu'a, sai ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi a kan yin wannan addu'a. Kamar yadda za mu ga annabawa da yawa haka suka yi, suka yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ƴaƴaye na gari. In ji annabi zai yi addu'a a kan cewa Allah ya sa zuriyarsa su zama mutane kirki, ga kuwa duk matsawaki da takurawaki da iya sanya dokoki ki ba za ki kai annabin Allah ba. Amma duk da haka, mu kalli Annabi Zakariya da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi hab li min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya Ubangiji, ka bani daga wajenka zuriya wacce take ta gari, ka bani wato ainihin ƴaƴaye na gari. Haka Annabi Ibrahim a wurare daban-daban yake addu'a cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ƴaƴaye na gari. Daga ciki ya yi addu'a ke cewa ربنا اجعلنا مسلمين لك ومن ذريتي, ya Ubangiji, ka sanya sauran musulmai zuwa gare ka kuma daga cikin zuriyarka. To lallai yin addu'a wajen komai wani abu da kika yi sai kin dage kin yi shi tukun sannan kuma sai ki addu'a. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa kada ya gushe a kowace bayan kowace sallah da dinga faɗin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Ubangiji, ka taimake ni wajen gode maka, ka taimake ni wajen kyautata aiki da da'a zuwa gare ka, ka taimake ni wajen yin ayyuka na gari zuwa gare ka. Sai sai ya addu'a ma da ya mana hujjoji da kuma wato tajriba da suke nuna cewa lallai fa mutum sai ya yi addu'a, sai kin dage tukuru kin yi addu'a cewa Allah Maɗaukakin sarki ya baki iyaye na gari. Wannan shi ne abin da zai ba da mafita, ba wai dagewa da sanya dokoki wanda da kuma takurawa ganin cewa yara sun zama mutane kirki. Allah mu Allah ya ba mu dama da iko na faɗin abin da yake shi ne dai ya tabbatar da sa mun kuma da babu ikon yin aiki da abubuwan da za mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan lokaci, ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na gidan akawunta Rijiyar Zaki a jihar Kano, Najeriya, wanda aka yi alkawarin cewa zan gabatar da muhadara wacce take mai taken muhimmancin addu'a musamman ga tarbiyya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, yau muna 17 ga watan Ramadan a hijira ta 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu miladiya ta 2022. To muna fata Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon tattauna abin da yake na daidai. Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon abin aiki da abin da za mu ci. Kamar yadda wannan maudu ya gabata cewa za mu tattauna akan abin da ya shafi muhimmancin addu'a musamman ga ‘ya'ya. To na kasa maudu'in kusan mawdu'at guda takwas insha Allah, wanda idan lokaci Allah ya ba mu dama za mu tattauna. Na farko za mu ji me ake nufi da addu'a kanta lugatan wasu a ɓangaren harshen Larabci da kuma ɓangaren abin da ya shafi wajen malamai ko a cikin addini aka ce addu'a, me ake nufi da ita. Na biyu, ita tarbiyya kanta, me ake nufi da tarbiyya a harshen Larabci da kuma wajen malaman musulunci, me ake nufi da tarbiyya. Kashi na uku na wannan muhadara insha Allah zai kasance shine falala addu'a kanta. Yana da kyau mu san falala abin da za mu dinga yi kafin a ce mu ga mun fara aikata shi. Na huɗu, addu'a tare da wasu abubuwa guda uku. Kan kasance idan aka yi addu'a ko dai ya zamto a wasu matakai guda uku da ake bi wajen wannan addu'a, su ma insha Allah za mu tattauna akan su. Na ɓangare na biyar shine ladaban addu'a kanta, kuma yana da buƙatar ladabi da tarbiyya wajen yin sa. To shi ma za mu ji insha Allah ya ake ya kamata a yi ladabi wajen addu'a domin addu'o'in mu su dinga tafiya. Musamman ma dama an ce ana so za a yi magana akan yara ne, ko muhimmancin wannan addu'a musamman ga tarbiyyar da za mu ba wa 'ya'yanmu. To idan muna so addu'ar ta mu ta dinga saurin tafiya, to akwai ladabai da ake bi, insha Allah za mu tattauna akan su. Bangare na shida, lokutan da ake amsa addu'a, shi ma za mu ji insha Allah. Sai ɓangare na bakwai, waɗanda ake Allah maɗaukin sarki yake amsa addu'arsu, za mu ji wasu daga ciki insha Allah, su ma za mu tattauna akan su. Na takwas shine sai mu koma kuma muhimmancin addu'a ga ita tarbiyya din, shine mawdu'in mu gaba ɗaya da abubuwan da ya kamata mu ji a wannan ɓangare. Muna fata Allah maɗaukin sarki ka amfanar da mu abin da za mu ji, ka ba mu ikon kuma aiki da shi. Na farko, addu'a lugatan. Abinda ake nufi da addu'a a harshen Larabci, kamar yadda malaman luga Arabiya suka faɗa, shine huwa talab wal ibtihal. Fulanun da Allah ay ibtahala ilayhi bis su'ali wa ragaba fima yamliku min alkhairi. To wannan shine addu'a. Malamai suka ce a lugha abin da ake nufi da addu'a shine neman wani abu da kuma komawa zuwa kana neman wani abu. Kamar yadda za a ce wane ya roƙi Allah, ai da Allah wane ya roƙi Ubangiji, ai ibtala ma'ana ibtahala ilai, ya koma zuwa gare shi. Allah yake cewa da Allah yake cewa wata battal ilaihi tabtila. Kaga wannan wata battal ilaihi tabtila ma'ana ana nufin ka koma zuwa ga Ubangijinka, komawa wajen addu'a zuwa gare shi. To shine sai a ce wane ya koma zuwa ga Allah ta hanyar roƙonsa, yayi fatan abin da yake ya mallaka na alkhairi. To wannan shine addu'a lugatan, abin da ake nufi da ita a ɓangaren harshen Larabci. Sannan na biyu, ɓangaren abin da ake nufi da addu'a a ɓangaren musulunci wajen addini kenan, shine al-kalamul insha'i addalu ala al-talabi Ma al-khudu'i wa yusamma aidan su'alan. Wa qad qala al-Khattabi haqiqatan du'a ma'ana istida'il abdi rabbahu al-inaya wa istimrarihi iyyahu. Abinda ake nufi da addu'a a ɓangaren addinin musulunci shine nema wani abu ne da yake na insha'i da yake nuna neman wani abu daga wajen Allah maɗaukin sarki tare da ƙanƙan da kai zuwa gare shi. Ana kiran wannan shi ne a matsayin roƙo, sai a ce wane ya roƙi Allah maɗaukin sarki. Kamar yadda Khaddabi yake cewa abinda ake nufi da haƙiƙanin addu'a shine yanda bawa yake roƙo a wajen ubangijinsa, al'inayata wa istimrarihi, yana mai lura da kuma ci gaba da wannan addu'ar ga Allah Maɗaukakin sarki, yana fatan samun abin da yake nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to kace lalle ni ina kusa, ina amsa kiran wanda ya kira ni, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni. To kaga sai wanda ya nuna cewa addu'a wa iza sa'alaka kina ana kiranta da as-su'al, tambaya, ka tambayi Allah, ka roƙi Allah wani abu. Sannan wanda shi ne a taƙaice, duk wanda lokaci za mu ɗan taƙaita abubuwan abin da ake nufi da addu'a kanta ɓangaren larabci da kuma ɓangaren musulunci. Sannan abu na biyu wanda za mu tattauna a kansa shine a tarbiyya. Tarbiyya kanta a ɓangaren larabci abin da ake nufi da ita shine bi annaha ibaratun an tahdhib. Ana nufin cewa aka ce tarbiyya shine tsarkake wani abu, tsaftace wani abu, sai a ce an ba shi tarbiyya, an tsaftace shi. Kamar yadda kuma wata ibara ta zo shine rabayar ku aina ma wazada, sai a ce rabayar ku abin da yake ya zamto ya ƙaru, ya haɓaka daga ƙarami ya koma babba, yana ɗan ƙarami an raine shi, an raine shi, an raine shi har ya girma. To abin da ake nufi da tarbiyya ke, kamar yadda Allah yake cewa fa iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat ko wa anbatat min kulli zawjin bahij. To kaga wannan fa iza anzalna alaiha alma'a, idan aka saukar da ruwa a shuka, ihtazzat wa rabat, ko saboda haka sai ta girgiza, sai ya zama ta yi girma, ta ƙara haɓaka, ta yi girma. To wanda sai ake nuna cewa abin da ake nufi da addu'a a ɓangaren harshen larabci shine abin da yake ƙarami ya wanzu ya ƙara girma, abin da yake ɗan ƙarami ya ƙara girma, ya haɓaka har ya kai ga girmansa. Wannan shine ɓangaren abin da ake nufi da a tarbiyya lugatan. Sannan tarbiyya abin da ake nufi da ita musamman a ɓangaren musulunci da kuma malaman tarbiyya shine cewa hiya amalu tanmiyatu, ma'ana hiya amalu tanmiyatu wazifatul insan al-jismiyya wal khulqiyya wal aqliyya hatta tukammila min gilali at-tasqif wa tadrif. Abinda ake nufi da tarbiyya a ɓangaren musulunci, a ɓangaren malaman tarbiyya, shine wani aiki ne da ake yi wajen haɓakar da ɗan adam da gyara abin da yake ɗan adam ɓangaren jikinsa, ya zamto an samar da jikin ɗan adam jiki mai kyau, da kuma kulƙiya ɓangaren ɗabi'unsa, a an gyara ɗabi'un wannan ɗan adam da kuma hankalinsa. Kaga ɓangare guda uku kenan. Shine ɓangaren abin da ya shafi jikin ɗan adam, a bashi tarbiyya a karan kansa, ya kamata ya tafiyar da jikinsa tun daga sa kayansa, cin abincinsa da sauran abubuwa da ya shafi jiki, wannan tarbiyya ce. Sannan ɓangaren kulƙiya, ɓangaren ɗabi'unsa, ya kamata a gyara ɗabi'un wannan yaron ya taso mai tarbiyya, ɓangaren maganarsa da zai da mutane, da ɓangaren mu'amalarsa da mutane, da ɓangaren mu'amala da manya ko ƙanana ko mata ko maza. To sai ya zamto wannan ana nufin kulƙiyya, za a gyara ɗabi'ar ɗan adam da tarbiyyarsa ta ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'unsa. Sannan wal aqaliyya, hankalinsa, za a gyara hankalinsa, a nuna masa abubuwa muhimmai a matsayinsa na cewa fa jinsi guda biyu ne, akwai namiji akwai mace. Za a nuna cewa kai namiji ga abin da ya kamata ka taso a kansa wanda ya dace da jinsin maza, ke ma mace ga abin da ya kamata ki taso a kansa wanda ya dace da jinsin mata. Za a sanya masa wannan tunanin da hankalin cewa fa Allah maɗaukin sarki ya ba shi hankali, ya bambanta shi da dabba ta yadda ya ba shi wannan hankali din. Wannan shine har ya zamto bayan an gyara jikin ɗan adam da ɗabi'unsa da hankalinsa, har sai an kammala abin da yake na wannan tadrib ɗin nasa, training ɗin da ake bashi, har ya kai ga an samar da ɗan adam wanda yake nagari, har ana alfahari da shi.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisi cewa idza mata ibn adam in qata anhu amaluhu illa min salas. Idan dan adam ya mutu, aikinsa duk yana yankewa, gaba ɗaya zai tsaya yana faɗuwa yana mutuwa, sai dai abubuwa guda uku. Na farko sai aka ce sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Na biyu, au ilmun yuntafa'u bi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi da ya koyar da mutane suke amfani da shi bayan mutuwarsa. Sai aka ce aw waladin salihin ya da lahu, ko kuma ɗa na gari da ya bari wanda yake masa addu'a. Kun ga tasirin tarbiyya ke, kun ga tasirin gyara yaro kenan, a bashi tarbiyya ingantacciya, hatta bayan mutuwar mutum zai amfana da shi dalilin mai wannan tarbiyyar da ya ba wa ɗansa. To shine mahallin shahid, a waladin salihin ya da lahu, ko ɗa na gari da ya bashi nagari wanda yake masa addu'a. Wannan tarbiyyar da ya ƙoƙari ya ɗora ɗansa, ya gyara hankalinsa da tunaninsa da ɗabi'unsa da mu'amalarsa, to sai ta amfane shi a cikin kabarinsa. Za a alfahari da wannan yaron, a ce ɗan wane ne, wane ga ɗansa na, ana alfahari da shi, a tuna Allah ya ji ɗan wane, ɗansa ne, kaza yake, kaza yake, kaza. Amma aka ga yaro ya lalace, za a ce ɗan wane ne ba bai yi halin wane ba ko bai yi halin wance ba. To wannan shine abin da ake nufi da wannan tarbiyya lugatan wasu. Bangare na uku, fadlul du'a, falala addu'a. Addu'a kamar yadda kuka sani, addu'a ibada ce, ita karan kanta ibada ce. To saboda haka akwai falaloli masu yawan gaske a ɓangaren abin da ya shafi wannan addu'a din. Allah maɗaukin sarki, kamar yadda muka karanta a ɗazu, Allah yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka a kaina ni Allah, ka ce lalle ne ina kusa, ujibu da'awatad da'i idza da'ani, ina amsa kiran wanda ya kirawo ni, ina amsa addu'a wanda yake neman buƙata a wajena. Sai aka ce falaysa jibu li wal yu'minu, ku amsa da gare ni, ku imani da ni, la'allahum yarshudun. To wannan sai ya nuna mai Allah maɗaukin sarki yana nunawa a wannan aya cewa yana kusa fa da wanda suke roƙonsa. Kuma hadisi ya tabbata cewa inda bawa yake zamtowa kusa da ubangijinsa shine wa huwa sajidun, lokacin da yake sujjada. Manzo Allah ya ce fajtahidu fi du'a fa kaminu an yustajaba lakum. Lokacin da bawa ya kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada. Ku yi ƙoƙari wajen addu'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tabbas ne insha Allah ana sa ran za a amsa muku. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a huwa ibada, addu'a ita kanta ibada ce. Saboda mai sai manzo Allah ya karanta aya da Allah yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce haƙiƙa Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sai ce an ibadati, haƙiƙa waɗanda suke girman kai akan bautata, ba ce an du'a'i ba, an ibadati. Hakika waɗanda suke girman kai akan roƙata, akan ibada a gare ni, sai nuna cewa wannan aya ta nuna cewa addu'a ibada ce. Sai yadkhuluna jahannama dakhirin, Allah ya ce da sannu za mu shigar da su wutar jahannama suna cikin kaskanci da wulakanci. Wanda sai nuna cewa ita wannan ibada din, wannan kai addu'a din ibada ce. Sannan yana daga cikin ita addu'a tana daga cikin mafi ɗaukakar nau'in ibada. Ibadu kala-kala ne kamar yadda aka sani, al'ibada kasira ko nau'o'in bauta wa Allah inda ake bauta ga Allah suna da yawa. To ita wannan addu'a tana daga cikin mafi girma da mafi ɗaukaka da mafi matsayi daga cikin ibadu. Saboda me? Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man futiha lahu babu du'a minkum futihat lahu abwabur rahma. Manzo Allah yake cewa duk wanda aka buɗe masa ƙofar addu'a a gare shi daga cikin ku, to lalle an buɗe masa kofofin rahama, kofofin samun rahama Allah wanda Allah ya bashi dama, wanda Allah ya taimake shi yana yawaita addu'a, to wannan kamar an buɗe masa kofofin samun rahama Allah ne. Saboda ita addu'ar kanta dalilin ta bawa yake samun rahama. Wannan hadisi Ibn Abi Shayba ya rawaito shi a cikin musannaf ɗinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana abin da yake nuna mana wannan muhimmancin addu'a din, da kuma cewa idan ma bawa baya roƙon ubangijinsa sai ya fushi da shi.
Man lam yas'alillah yaghdab alayhi, wanda baya roƙon ubangijinsa sai Allah ya fishi da shi. Saboda mai Allah shi yana so, yana farin ciki a ce bawansa yana roƙonsa. Saboda mai an ba da kissa a cikin sahihain cewa akwai wani bawan Allah da tafiya ta kama shi. To da ta kama shi sai da ya nisa a cikin daji, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har sai da ya je daji wanda ba ruwa, ba abinci, ba mutane, ba dabbobi. Saboda haka ga guzurinsa akan dabbar tasa, ga abincinsa da abin shansa akan wannan dabbar tasa. Sai ya ga wata bishiya, ya ce bari ɗan tsuguna ƙarƙashin wannan bishiya ɗan huta saboda bacci na gaji, na yi tafiya. Saboda haka sai bacci ya ɗauke shi. Dabbarsa kuma dama a kwance take, ga guzurinsa da abincinsa da abin shansa yana kan wannan dabba. Saboda haka da bacci ya yi nisa, dabba sai ta kama gabanta. Sai da ya farka sai hankalinsa ya tashi saboda bai ga dabbarsa, saboda wannan guzurin nasa yana kai gaba ɗaya wanda ya guzuri da shi da abincinsa da abin shansa. Saboda haka ya yanke ƙauna ma kawai mutuwa zai yi, yana jiran kawai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Saboda haka yana can zaune sai kawai kaɓam sai ya ga wannan dabbar tasa a gabansa. Da ya ganta sai farin ciki ya kama shi, sai ya ce ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Saboda mai shiddatul farh, tsananin farin ciki ya ɗimauci. Saboda haka sai aka ce to bawa Allah maɗaukin sarki yana matuƙar farin ciki da bawansa idan ya nemi addu'a wajen Allah ta hanyar ya gafarta masa. Kaga mai ai addu'a kai ko? Ka roƙi Allah ka ce Allah gafarta mun, Allah na tuba, ka roƙi Ubangijinka addu'a kai a gare shi. To Allah yana yin farin ciki mai tsanani fiye da wancan bawan da ya tsinci kansa a wancan yanayi. Wannan mai nuna mana muhimmancin addu'a. Falala addu'a yana da yawa gaskiya. Za mu taƙaita a iya wannan. Za mu tafi abu na gaba. A ita addu'a ɓangare na huɗu kenan. Ita addu'a takan zo a ɓangarori guda huɗu. Idan kai addu'a takan yi karo da abubuwa guda uku. Ko dai na farko aka ce an ya kuna aqwa minal bala'i fa yadfa'uhu. Idan bawa namiji ko mace yayi addu'a, to wannan addu'a za ta zamto ta fi ƙarfin bala'i, sai ya zamto ta kore wannan bala'in, domin an ce addu'a maganin musiba ko? To idan mutum ya addu'a, idan wani bala'i zai same shi, sai ya zamto addu'ar mai ƙarfi ce, sai ta fi ƙarfin wannan bala'i. To sai a samu nasara, sai a ga bala'i Allah ya kare bawa daga bala'in da zai same shi. Dalilin me? Mataki na farko, addu'a ta fi wannan bala'in ƙarfi. To sai ya zamto ta tunkuɗe wannan bala'in, ta kore shi, ta rushe shi, sai bawa Allah ya kare shi daga wannan bala'in da zai same shi. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, sai ya zamto addu'a za ta iya kasancewa an ya kuna abu min bala'i fa yaqwi alaihi bala, sai ya zamto addu'ar ta yi rauni akan wannan bala'i. Bala'in ya fi ƙarfin wannan addu'ar da zai samu bawa. To sai ya zamto bala'in ya fi ƙarfin wannan addu'a, amma duk da haka wannan bala'in zai same shi, zai samu bawa, amma za a sassauta a gare shi. Zai zamto ya yi rauni ba yi ƙarfi ba, saboda mai dalilin addu'a. Kun ga ashe muhimmancin addu'a, ko da malamai suka ce musiba za ta samu mutum inda yana addu'a, idan babban abu ne zai same shi, to dalilin addu'a sai a rage girmansa, sai ya koma ɗan ƙarami. Dalilin wannan addu'a sun yi karo da addu'a, sai addu'a suka yi karambata da ita, sai ya zamto ta rage mai quality, ta rage mai girma wannan abu. Kamar misali a ce yanzu mutum zai yi accident ne, zai karairaye, to sai dalilin addu'a da yake sai Allah ya taƙaita accident ɗin da aka rubuta mai a cewa a darasa ce sai ya yi wannan, to sai ya zama to ya faɗi ko ya kukkuje. Dalilin mai addu'a, muhimmancin addu'a. To wannan shine mataki na biyu, ya zama to bala'in ya fi ƙarfin addu'ar, dole sai ya faru. To amma tasirin addu'a sai ta sa ta rage girman wannan bala'i. Na uku, sai ya zama to mataki na uku shine bala'in da addu'ar gaba ɗaya suna cin karo da juna. Wa ya tawaqa wa ma'ana ya taqawama wa yamna'u kullu wahidin minhuma sahibu, kowanne yana ƙoƙarin ya hana kowanne daga ciki. To sai zama to an zo tsaka-tsaki. Addu'a tana ƙoƙarin ta hana wannan bala'in, bala'in yana ƙoƙarin ya hana wannan addu'a. Saboda me? Nan ma muhimmancin addu'a, sai ga bawa insha Allah Allah madaukakin sarki Allah ya bashi mafita a dalilin wannan addu'a ɗin. Abu na gaba wanda ya kamata mu fahimta shine duba da cewa ita addu'a ibada ce.
Kuma addu'a idan bawa zai yi, yana nuna cewa yana tadarru'i ne zuwa ga wanda yake mafi girma a'ala. Allah shine yana sama ko? Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah ya daidaita akan al'arshi. Ko? Sannan aka ce Allah madaukakin sarki ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Al amalu salih yas'adul kalimu tayyib, kalmomi wanda suke masu tsarki suna hawa zuwa gare shi. Wal amalu salih, ma'ana wal amalu salih yarfa'u. Sannan kuma aiki na ƙwarai ana sama da shi zuwa ga Allah. Wanda sai tabbatar mana da cewa me addu'a za ka roƙi wanda yake sama da kai ne. Allah yana sama da kowa. Allah bayan al'arshi, wa kana arshuhu alal ma, al'arshinsa tana kan ruwa. Sannan kuma sai al'arshi, bayan ruwan da yake sai al'arshi, sai kursi, sannan kuma sai Allah. Allah shi yake sama da kowa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Allah shine mai rinjaye, yana saman bayansa. Saboda haka sai ya zamto ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ina roƙonka kai mun kaza, Allah ka biya mun buƙata ta kaza. Kana nuna cewa mai ka ɗaga hannu alama ce ta nuna cewa Allah yana sama da kai, kana kankan da kai. Ko kuma kai sujjada ka sa goshinka a ƙasa, ka nuna cewa wannan ƙasƙanci ka kankan da kanka zuwa ga Allah. To wannan sai bawa, sai Allah maɗaukakin sarki ya san cewa wannan bawan ya koma gare ni, kuma ya tabbatar cewa ni ne ubangijinsa. Daga cikin abin da za mu faɗa yanzu, za mu magana a kansa shine a ɓangare na biyar kenan, shine a adabun du'a, ladaban addu'a wanda ya kamata mu kiyaye wajen addu'a. Domin za a ga da yawa wasu mutane suna cewa na yi addu'a, na yi addu'a, na yi addu'a, amma ta ƙi tafiya. To ba abu ƙa'idojin addu'a ba ne. Musamman dama muna magana akan yanda ya kamata mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya da addu'a, yanda wannan addu'a take tasiri ga tarbiyya. To dole mu san yanda ya kamata mu kiyaye ladabin wannan addu'a ɗin da za mu yi wa 'ya'yanmu, sai ka ga abin ya yi tasiri, musamman zamanin da muke ciki yanzu dole sai da addu'a. Kamar yadda kuka sani cewa yanzu abubuwa zamani sabon yau abu sai ka ga abu ya fito, gobe wani ya fito, gobe wani ya fito, abin da yake na ɓata tarbiyya da sauransu. Sai jiya nake samun labari ma akwai wani wanda yake ce mun a da azumin da ya kama, musamman Turawa da Yahudawa suna ƙoƙari su janye hankalin matasan. Bal da ake sawa, match da ake sawa, kallon bal da ƙarfe 9 ake sawa na dare. To amma Ramadan na shiga sai aka mai da ita ƙarfe 8, lokacin tarawih, lokacin da za mu je sallah, to sai ake sa ta ƙarfe 8. Duk matasan za su ana ta ɗunguma ana tafiya, ba sa sallah, ba sa tarawih, da an tafi kallon bal ba za a tashi ba sai lokacin da aka gama sallar tarawih. To burin su kenan, walan tarda anka yahudu walan nasara me hatta tattabi millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai. Diyan da suka nuna suna ƙaunar kamar kirki suke maka, domin su ga sun kai ga cimma wata buƙata tasu. Shi bai yahude sai ya target na shekara 20 ko 30 don ya ga ya kai, ko da wani zai gaje shi akan wannan mummuna aƙida tasa, don ya ga ya ɓatar da al'umma. Kuma suna duba cewa al'umma, ƙashin bayan al'umma su ne matasa. Yayin da aka ce matasan al'umma sun lalace, to al'umma ta rushe, ba za ta je ko ina ba. Domin tsofaffi ba ta tasa ake yi ba, tasu ta zo ƙarshe, su sai dai a taya su da addu'a su cika lafiya. Amma matasan su za su zamto jagorori da iyaye nan gaba. Yayin da aka ce matasan sun lalace, to kaga ba za a samu shugabanni na gari ba, ba za a samu iyaye na gari ba, ba za a samu masu tsawatarwa ba a cikin al'umma. To dole sai mun lura da waɗannan abubuwa, mu yi wa 'ya'yanmu addu'a, musamman iyaye mata da maza, mu daina musu baki, mu yi musu addu'a ta gari, mu yi addu'a Allah ya shiryar da su. Wannan addu'a tana tasiri ƙwarai ga 'ya'yanmu, musamman a wannan zamani. Dole sai muna kiyaye addu'a gare su. Na mataki na farko daga cikin ladaban addu'a shine a ma'ana tajannubul haram ma'kulan wa mashraban wa malbasan. Daga cikin ladaban addu'a shine nisantar haram, wajen cin haram da shan haram da sanya haram. An gane ko? Saboda me? Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani mutum da yake tsawaita yutilus safara, ko hadisi ne sananne a wajen, yana tsawaita tafiya, sannan kuma ash'asa a gabara, ko mai kura ne mai gizo, gashin sa ya ci kurkuɗi, ga alama tafiya, ga tsawaita tafiya, sannan yana ɗaga hannayensa sama yana ya rab ya rab.
Ya Ubangiji, ka amsa mun, ya Allah, ka amsa mun addu'a ta, Allah ka karɓa da gare ni. Kuma ya cika quality na amsa addu'a. Na farko daga cikin quality amsa addu'a shine tafiya. A musafir ana karɓa addu'arsa. A halin tafiya ana amsa addu'ar bawa lokacin da yake tafiya ko bayan ya sauka inda zai ci. Sannan na biyu, bayan halin tafiya, sannan kuma me ya zamto a yana ɗaga hannayensa. Bayan an ce ash'asa akbara yutilu safara ya muddu yadayhi, yana ɗaga hannayensa. Hadisi ya tabbata cewa Allah mai karamci ne, mai jin kunya, yana jin kunyar bawan sai ya ɗaga hannu ya dawo mai da hannunsa sufur ba tare da ya amsa mai. To ya ɗaga hannunsa, sannan kuma ga alama ta mai kaskanci da neman buƙata a wajen Ubangiji. Amma duk da haka, wa malbasuhu haram wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, abincinsa haramun, sannan mai abin shansa haramun, tufafinsa haramun, sannan wa zai bin haram. An toho namansa, an ba shi abinci tun yana ƙaramin yaro, ya ci har ya girma da haram ya toho ya girma. Ba ana yi sajabu lahu. Ta yaya za a amsa masa? Kun ga ashe mataki na farko idan muna son addu'ar mu ta tafi, mu nisanci haramun wajen abin da za mu ci, mu dinga cin halal, abin da za mu sha mu dinga shan halal, abin da za mu sanya na tufafi mu dinga sanya na halal, sannan duk abin da za mu yi mu'amala ci, to ya zama to muna mu'amala, muna ta'amali da halal. Wannan mataki na farko wajen amsa addu'a kenan daga cikin ladabin amsa addu'a. Na biyu, al-ikhlas. Yana daga cikin abin da yake sawa ana amsa addu'a ikhlas, mu yi saboda Allah, mu nufaci Allah, domin duk ayyuka in babu ikhlasi wannan rusasshen al'amari ne. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa zalika dinul Qayyim. Ko mutane ba umarce su da komai ba sai dan me? Su bautawa Allah suna masu tsarkake addini gare shi. To mukhlisina lahu ad-din, kun ga addu'a min ad-din ko addu'a tana cikin addini, tana cikin ibada. Kuma ita an aka ce ibada shine duk abin da Allah yake so, wanda Allah ya yarda da shi, na daga zantuttukan da muke faɗa ko abubuwan da muke aikatawa na fili ko na ɓoye, to wannan shine ibada. Kuma addu'a tana cikin me? Al-ibadatu. Addu'a tana cikin ibada. To shine a wannan ikhlasi yana daga cikin abin da yake sanyawa a amsa addu'ar bawa. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani yake cewa fad'ullaha mukhlisina lahu din, ku roƙi Allah kuna masu tsarkake addini zuwa gare shi. Wannan sai ya ba da damar addu'a ta bawa ta tafi. Mataki na uku yana daga cikin abin da yake sa a karɓi addu'ar bawa namiji ko mace shine taqdimu amalin salih, gabatar da aiki na ƙwarai. Shine mutum misali, kamar misali mutum yayi sallah ko yayi sadaka ko yayi wani abin da yake na aikin alkhairi, ya ce Allah ina tawassali da aiki na na ƙwarai kaza, wanda bawa yana da yaƙini insha Allah Allah ya karɓi wannan aiki. Dalilin ko shine kissan mutanen nan da Imam Nawawi ya kawo a cikin Riyadus Salihin, babul ikhlasi ko babul niyya wa ikhlasi ne, ma'ana babul niyya wa ikhlasil amal ko min al aqwali wal af'al al bariza wal kafiya ne kawo cewa babul niyya da kuma yin ikhlasi. To a cikin kissar ya kawo hadisin mutanen nan guda uku da tafiya ta kama su. Da ta kama su suna cikin tafiya, suna cikin tafiya, sai dare ya kama su a tsakiyar daji. Suka ce to tafiya ta ƙare, ya kamata a ce mu dan shiga kogon can da muke gani mu dan huta mu fake zuwa safiya, sai ya zamto me mun ƙarasa inda za mu gaida wajen iyalanmu. To sai suka ce to bismillah mu shiga cikin kogo. Da suka shiga sai ga ibtila'i ya same su, sai katon dutse ya gangaro, babban dutse sai ya rufe wannan bakin wannan kogon da suke ciki. To da haka sai da gari ya waye sai suka ce to kuma muna cikin haula'i, ga dutse ƙato ba za mu iya ture shi ba, ya zo ya rufe mu. To yanzu shawara shine ba abin da zai fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki sai ayyukanmu na ƙwarai. Kowa ya roki Allah da shi, kowa ya tawassali da aikinsa na ƙwarai, muna tunanin shi zai fitar da mu. Na farko sai yake cewa ya Ubangiji, ina da iyaye wanda nake kyautata musu, nake biyayya a gare su, ba na fara gabatar da abinci ko abin sha ga kowa ga iyalina da 'ya'yana sai na fara ciyar da iyayena, sannan nake bawa wannan sauran iyalan nan. Sai ce wata rana na fita na yi nisan nema, na yi nisan kiwo, Saboda haka na tafi samo madara ga iyayen nan nawa da zan ba su. To ban dawo da wuri ba har sai da bacci ya ɗauke su. To da na dawo sai na ga sun yi bacci. Ga 'ya'yana kuma suna ta kuka a gefe, yunwa yunwa yunwa. Na hana su saboda me? Ba na son fifita iyalina akan iyayena. Saboda haka na riƙe wannan ƙwaryar nonon akan wannan iyayen nawa, ina tsaye ban zauna ba har sai da na jira da asuba suka tashi, na shayar da su, na ba su suka sha. Bayan sun ƙoshi sannan na bawa iyalaina. Ya ce, ya Ubangiji, ina yi wannan saboda kai, ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Saboda me? Ya gabatar da aiki na ƙwarai wanda ya tawassali da shi. Ya ce, Allah fitar da mu daga halin da muke ciki. Sai dutse ya ɗan kauce gefe, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. Na biyu ya tashi yake cewa, ya Ubangiji, ina da wata yarinya wacce take a ƴar ɗan uwana, wacce nake matuƙar ƙaunarta, ina son ta, daga cikin mata ita ce mafi soyuwa a gare ni. To wata rana ta zo tana buƙatar taimako a wajena, amma na ce ba zan taimaka mata ba har sai ya yi fasikanci da ita. Saboda haka sai ta ce, to shikenan, ina cikin buƙata, mu je, ba komai, ba matsala. Sai da suka shiga ɗaki aka kulle ƙofofi da tagogi da komai da komai, zai yi wannan manufar tasa. Saboda haka ta ce, ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka aikata abin da bai halatta ka aikata ba. Saboda haka sai ya fasa, sai tsoron Allah ya motsa masa, sai ya fasa. Dama ya bata dirhami da kuɗi da abinci da sauransu. Ya ce, ki je, duk na ban miki wannan, na baki saboda Allah, duk na yafe miki, ina neman Allah ya karɓa. Saboda haka sai Allah ya ce, ya Ubangiji, ina yi wannan saboda neman yardar ka, Allah fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Sai dutse ya sake dan matsawa, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. Na ukun sai yake cewa, ya Ubangiji, wata rana na ɗauko mutane ‘yan kwadago masu aiki, duk na ɗebo su su yi min aiki na yini kamar da ake yi. Bayan an tashi, a al'adar wanda yake ɗan aiki za a biya shi kuɗinsa ko? Manzo Allah yake cewa, aqul ajra haqqahu qabla an yajifa araquhu. Ku bawa ɗan kwadago aikinsa kafin guminsa ya bushe. To saboda haka sai na ba kowa haƙƙinsa daga cikin wannan ma'aikata. Sai dai mutum guda ɗaya ne ban bashi ba, sai ya tafi. Saboda haka ya tafi, ga kuɗinsa a hannuna na ladansa, na ajiye masa kuɗin, na jujjuya su, na ci gaba da juya su, na siyo ‘yar akuya guda ɗaya, akuyar ta dinga hayayyafa, suka koma shanu da tumaki da awaki da bayi, dukiyar ta haɓaka ta yawa. Sai bayan wasu lokuta masu yawa, shekaru masu yawa, sai ya dawo ya ce, ya kai bawan Allah, za ka gane ni? Ni ne fa wannan bawan Allah, shekara da kaza da kaza ne maka aiki baka biya ni haƙƙi ba, na zo ka bani haƙƙi na. Ya ce, to in kai ne ai kuɗin za ka ɗauka ko? In 1000 ne, 1000 za ki ɗauka ki bashi, ko 2000, shi ne haƙƙinsa. Sai ya ce, to ya kai bawan Allah, wancan abin da kake gani na tumaki da dabbobi da awaki da wai da sauransu da bayi da dawakai, duk dukiyarka ce ta haɓaka ta yi yawa, je ka kwashe ka tafi. Haka ya je kora su gaba ɗaya tafiyarsa, ko ɗaya bai ban masa. An gane ko? Saboda haka ya ce, ya Ubangiji, idan na yi wannan aikin saboda neman yardarka, Allah fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Sai dutse ya gangare gefe, suka fita suka yi tafiyarsu. An gane ko? To wannan shine muhallin shari wanda muke taqdimu amalin sa, gabatar da aiki na ƙwarai wajen addu'a yana sa addu'a ta karɓu. Kika yi azumi ki ce, ya Allah, ina tawassuli da wannan azumin da ne, biya mun buƙata ta kaza. Ya Allah, na yi qiyamul layl, ya Allah, na yi sallah, ya Allah, na yi sadaka, ina tawassuli da wannan aikin na, biya mun buƙata. Kamar yadda waɗannan bayan Allah muka ji kissar su, suka yi tawassuli da wannan aikin nasu kuma Allah ya karɓi addu'ar su. Saboda mai akwai ikhlasi, an yi saboda Allah. Sannan na huɗu daga cikin ladaban addu'a shine addu'a alwudu, yin alwala. An so a yi alwala a lokacin da za a yi addu'a, saboda Allah maɗaukin sarki za ka gana da Ubangijinka ne, kuma yana da kyau ka gana da Ubangijinka a hai'a mafi kyau, a yanayi mafi kyau. Sannan na biyar, istiqbalul qibla. An so a fuskanci alqibla lokacin addu'a, shi ma mataki ne mai kyau ka fuskanci alƙibla, domin waje ne da ake bautar Allah ko? Shi yasa a cikin ladabin musulunci manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kada ku fuskanci alƙibla lokacin da za ku yi bayan gida ko fitsari, sai dai kudu ko arewa ko? Saboda mai girmama wannan ɓangaren alƙibla, yana da kyau in za a kalli alƙibla ibada za a ka ai abu mara kyau a ɓangaren ibada. To shi ma fuskanta alƙibla yana daga cikin wajen da yake sawa ko kuma ladabin wannan amsa addu'a din. Na shida, as-salatu. Yana daga cikin ladabin amsa addu'a shine mutum yayi sallah ko da raka'a biyu ce.
Mutum ya yi sallah a lokacin da ake yin nafila. Idan kika yi sallah, sai ki ɗaga hannu ki ce, ya Ubangiji, ina da buƙata kaza, Allah biya mun buƙata ta. Dalilin wannan sallah aka ce insha Allah in kika yi, Allah zai yaye miki, Allah zai biya miki bukatunki da duk addu'ar da kika roki Allah madaukakin sarki a wannan lokaci. Sannan na bakwai, yana daga cikin abin da yake sanya a karɓi addu'a da kuma ladabin addu'a ɗin shine as-sana'u ala Allah, yabo ga Allah madaukakin sarki. Ba kai tsaye kina zuwa ya ce Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, ba ba yabo. Yana da kyau a ce ya Allah, ya Rahman, Allah kai ne mai girma, Allah kai ne mai kaza, Allah kana da kai halicci kaza. Kai yabo ga Allah, kai kira, kai jinjina ga Allah, ko ki ma'ana jinjina ga Allah madaukakin sarki, girmama shi, ki nuna cewa fa ni mai sako ne ko ke mai sako ce. Allah, ni mai sako ne, ni ne kuskure ne, na nuna kaskanci na da buƙata ta a wajenka, na kaskantar da kaina zuwa gare ka. Irin waɗannan yabo a yi ga Allah shi ma yana da cikin ladabin addu'a. Sannan na biyu, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kin yi yabo da kirari ga Allah, sai ki salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka zuwa ƙarshe. Mataki na uku, sai ki addu'a bayan yabo ga Allah sai salati ga annabi sai addu'a. Sai ki roƙi Allah, Allah arziki nake nema, Allah lafiya nake nema, Allah yaro na nake so, Allah ya shirya, ka shirya min shi. Sai ki addu'a a wannan. Mataki na huɗu, sai ki sake yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamto addu'a tana tsakanin salati da salati. Bayan yabo ga Allah da salati sai addu'a sai salati. To aka ce insha Allah addu'a irin wannan karɓaɓɓiya ce, ta za ta tafi, tana sauran tafiya. Saboda mai kin nemi albarkar sunayen Allah da yabo ga Allah a farkon addu'arki. Sannan kin yi salati ga manzon Allah, kuma abu ne da yake sanya abu ya samu albarka. Ko idan aka salatin manzon Allah, da kika salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kika yi addu'a. Sannan kuma sai kika sake salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah wannan addu'a ita ma yana da cikin addu'a da zai zama to karɓaɓɓiya insha Allah. Sannan yana daga cikin ladaban addu'a shine ba su yadayhi wa rafi'i ma azwa mankibai, shine mutum ya buɗe ɗan hannayen tafin hannunsa, ya buɗe hannunsa haka, ya ɗaga hannayensa daidai kafaɗarsa haka, ya ɗaga hannu, ki yi addu'a, ki ɗaga hannaye a lokacin da zaki addu'a. Saboda me? Ya tabbata manzo Allah yake cewa inna Allah hayyun karimun yastahayi min abdihi. Allah mai karamci ne, mai jin kunya ne, yana jin kunyar bawansa. Ya ɗaga hannayensa ya roƙe shi ya dawo mai da hannayen nasa sifiran ba komai. In dai kin ɗaga hannu, Allah biya mun buƙata ta kaza, to Allah ba zai baki haka ba. Ko dai ya zamto wannan addu'ar da kika roƙa ba alkhairi ba ce, to sai Allah ya canja miki da wani abu mafi alkhairi. Allah shi ya sani, wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Ko kuma ya zamto wannan addu'ar wani bala'i an kaddara a rayuwa zai same ki, amma dalilin addu'a sai a ta tunkuɗe wannan bala'i, sai a tunkuɗe shi, sai ki gaba abin da ya same ki, ki baki sani. Ko ya zamto wannan addu'ar ya zamto Allah ya tanadar miki lada mai girma a ranar kiyama, sai kin zo a ranar kiyama sai a ce ga lada kaza, ga lada kaza, ga lada kaza, dalilin addu'a ki a lokaci kaza, a rana kaza, a waje kaza. To kun ga addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Addu'a alkhairi ce ga bawa, addu'a ibada ce. To shi yasa aka ce mutum yana da cikin ladabin addu'a daga hannaye sama da buɗe hannaye kusa da kafaɗa, saboda mai Allah yana jin kunyan bawansa ya roƙe shi ya sauke hannunsa bai biya mai bukatarsa. Sannan daga cikin ladabin addu'a na 10 shine at-ta'addub wal khushu' wal maskan. Ya zanto an samu ladabi da ma'ana nutsuwa da kuma wajen da zai zama mutum yayi kankan da kansa. Kada kina addu'a kina tunane tunane, kina kalle kalle, kina kaza, ba nutsuwa, baki tattara hankalinki wanda kike roƙo ba. Yana da kyau idan za a addu'a a tattara hankali, a ji cewa ana gaban Ubangiji, ana ganawa da Ubangiji, abin yana tasiri a zuciyar mutum. Ki hararo da zuciyarki, ki gabato da zuciyarki da hankalinki da nutsuwarki da komai, sai ya zamto kin zauna cikin nutsuwa, za ki roƙi ubangijinki. Aka ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana amsa ɗayan ku addu'a su matuƙa bai gaggawa ba. Ya qulu qad da autu falam yustajab li, bawa yana cewa na yi addu'a, na yi addu'a, amma me ba amsa mun ba. To aka ce in dai baki gaggawa wajen addu'a ki ba, baki wasa wajen addu'a ki ba, baki rafkana wajen addu'a ki ba, to insha Allah za a amsa miki addu'a ki. To wannan Yana daga cikin wasu wajaje wasu ladabai guda 10 suna da yawa, duba da lokaci aka takaita su aka ba ku guda 10, ko ya wani ya ishe ku guzuri, ku riƙe su, ku yi aiki da su wajen addu'a. To wannan yana da cikin ladaban addu'o'i, ma'ana ladaban addu'a guda 10 insha Allah. Sannan abu na gaba shine awqatul ijaba, lokutan da ake amsa addu'a. Bayan mun ji ladabai da abubuwan da yanda ake addu'a din, to wannan lokaci ya kamata mu ribata domin me addu'an mu ta zamto ta tafi insha Allah, ta karu cikin sauƙi, cikin lokaci dan kankani. Na farko shi ne gashi da muna cikin watan Ramadan insha Allah, akwai Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadri dare ne na amsa addu'a, tana saurin tafiya, addu'a tana tafiya. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ko Lailatul Qadr ya fi darare nawa duk wani shahar wata dubu alkhairi. To a wannan dare aka ce idan bawa ya tsaya ya roki ubangijinsa, ya yi sallah, ya yi istighfari, ka daga hannu ka ce Allah biya buƙata ta, addu'a tana tsoron tafiya. An gwada wannan tajriba yau da kullun ta nuna hakan, an yi hakan kuma ta tafi addu'a. Lailatul Qadr waje ne na amsa addu'a, waje ne wanda addu'a take sauran tafiya. To da haka muna da sauran lokaci a yanzu, ana fata nan da 'yan kwanaki za mu shiga goma ƙarshe. Mu yi jajirce, kina da wata buƙata a wajen ubangijinki, ɗanki ne kike ta fama da shi, tarbiyya ta yi ƙaranci. Da yawa mata za ga suna ta bugo waya ko suna ta tambaya cewa ‘'ya'yansu sun rasa ya za su da su. To ga lokaci ya ku mata, ga lokacin da za ku ribace shi, ku jajirce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza da kala ashrul awakir shadda mi izara wa aiqaza ahla. Idan goma ƙarshe na Ramadan ya shiga, yana mai zage dantsi, yana ahayan laila, yana rayar da darare, baya bacci, yana tada iyalansa a fito a bauta ga Allah. Kowa yana da buƙata. To dan haka fita da iyalanku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da kowa a ta addu'a, a ta addu'a, musamman a yanayin da muke ciki na ƙasar mu, muna cikin buƙatar addu'a. Dole mu yi wa ƙasar mu addu'a. Komai ya taɓarɓare, ɓangaren tsaro, ɓangaren lafiya, ɓangaren arziki, ɓangaren ba abin da za ka ɗaga ka ce wannan daidai yake. To dole mu dage da addu'a, mu yawaita yi wa ƙasar mu addu'a. To shine musamman Lailatul Qadr da muke fata Allah ya kai mu, muna fata Allah ya kai mu, Allah karɓa addu'ar mu, Allah karɓa addu'ar mu a wannan dare. Na biyu, yawma Arafa. Ranar Arafa yana daga cikin lokacin da ake amsa addu'a. Manzo Allah ya ce khairu du'a du'a Arafa, ma'ana yawmi Arafa, khairu du'a yawmi Arafa. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Addu'a ce karɓaɓɓiya insha Allah, mu ribaci wannan lokaci. Shi ma yana nan zuwa ko bayan a ƙaramar sallah, to lokacin babbar sallah ranar Arfa mu dake da addu'a, mu ta addu'a, muna da buƙatu mu roƙi Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, addu'a yawmi, ma'ana khairu du'a shine yawmi Arfa. Sannan na uku, shaharu Ramadan, watan Ramadan mutlikan gaba ɗaya lokaci ne na amsa addu'a. Wannan lokaci ne na amsa addu'a insha Allah. Sannan yawmul juma'a, ranar juma'a shi ma lokaci ne na amsa addu'a, saboda ya tabbata a hadisi manzo Allah yake cewa sallarsa a cikin ranar juma'a akwai wani lokaci wanda bawa ba zai dace da wannan lokacin ba yana roƙon ubangijinsa face Allah ya amsa masa. To kun ga ashe ran juma'a ma ashe aka ce an rinjayar da shi ne bayan sallar la'asar. Insha Allah ana tsara daga bayan sallar la'asar zuwa maghrib, to akwai wata takaitacciyar sa'a, takaitaccen lokaci wanda bawa ba zai roƙi ubangijinsa ba face sai Allah ya biya masa. To mu ringa bibiyar wannan lokaci shi ma. Sannan abu na gaba shine jawful layl, yankin dare. Yankin dare a kowane lokaci musamman a lokacin yayi ba mu shiga ma abin nan ba. An ce wai sauran minti 10. Ba mu fara da wuri ba. Akwai abubuwa mai ba mu zo kan shi ta maudu'in namu ba. To mafi alkhairin akwai jawful layl ko shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Yana da kyau ku dan ƙara mana mintuna saboda akwai muhimman sako da ake so a isar insha Allah. Sannan a lokacin amsa addu'a, yana daga cikin lokacin amsa addu'a shine anida'u lis-sala ko wal iqama. Lokacin kiran sallah da iqama, tsakanin kiran sallah da iqama manzo Allah yake cewa a wannan tsakanin lokaci ne na amsa addu'a, bawa Allah zai karɓa addu'a insha Allah. In aka kiran sallah wannan gab din da ake bayarwa To lokaci ne na amsa addu'a. Sannan yana daga cikin lokacin da ake amsa addu'a shine dubur salawatul maktuba, bayan sallolin farilla, shi ma insha Allah lokaci ne na amsa addu'a. Sannan waje na gaba da ake amsa addu'a shine lokacin sahur. Idan aka tashi za a yi sahur, ko dai ba ma lokacin ma da ake sahur din ba, wannan lokacin ƙarshen dare, lokacin da ya zama to ana yin sahur a wannan lokaci, to shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Waje na gaba shine lokacin karatun Alƙur'ani, musamman lokacin da aka yi katama, aka yi sauka, to a yi addu'a, Allah yana amsa. Lokacin da ki karanta izu 1 ko izu 2 ko izu 3 ko makamanci haka, in kika gama karatun Alƙur'ani, lokaci ne na amsa addu'a insha Allah. Sannan lokaci na gaba shine inda siyahi dika, lokacin kukan zakara ya tabbata, mala'iku ya gani, shi zakara an kuga yayi cara, to ya ga mala'ika ne, ku yi addu'a sai Allah ya amsa addu'a. Shi ma jin kukan zakara da tarar zakara lokaci ne na amsa addu'a. In ya ji kukan jaki da kare kuma ya ga shedanu, ko sai ku nemi tsari. Wannan shi ne a taƙaice. Na ana cewa lokaci lokaci, bari a muku haka lokacin da ake amsa addu'a. Mataki na gaba ko kuma ɓangare na gaba shine waɗanda Allah yake amsar addu'arsu. Wasu mutane Allah ya keɓance su, yana karɓar addu'arsu. Daga ciki akwai al-mudarru, shine wanda ya shiga cikin kunci da buƙata. Allah ya ce an man yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Waye yake amsa mai wanda ya shiga cikin tsanani, wanda yake cikin buƙata, idan ba Allah ba? Allah ne yake amsa. Idan mutum yana cikin tsanani da buƙata, to lokaci ne da Allah yake amsa a buƙatar shi wannan bawa, al-mudarru kenan. Na biyu, al-mazlumu mutlikan, wanda aka zalunta kowanne iri, ko kafiri ne, in dai ya addu'a ya ce ya Allah, Allah ya isa, wani ya zalunce, Allah ka biya mu haƙƙina, ban yafe ba, to addu'a ta tafi. Manzo Allah yake cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainahu wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, domin tsakaninka da Allah babu hijabi, babu shamaki, ana yin tafiya zati. Kin zalunci wani wani ko wanci, tace Allah ya isa, Allah ka ban yafe ba, Allah ka biya mu haƙƙina, to addu'a ta tafi fa, tana yi ta tafi, yana yi ta tafi. To addu'ar da ake saurin karɓa shine wanda aka zalunce shi. An gane ko? Na biyu kenan. Na uku, addu'a walidun walidi, addu'ar ɗa ga mahaifinsa. Mahallin shaɗi wanda muke ciki yanzu ko shine mawdu'in mu akan sa. To iyaye, addu'ar iyaye tana da tasiri ga 'ya'yansu, uwa da uba. Kina yin addu'a kace Allah ya shi masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya taimake shi, Allah ka shirye shi, to ta tafi insha Allah. Kina cewa Allah ya wadai Allah, to wannan kuma sai ga shikenan yaro ya lalace, ya tambaka. Yawan bakin da kuke wa ƴaƴanku yana tasiri. Yaro ya miki laifi, ki zage shi, ki ce kaza, ko ba daɗin faɗa, sai ka ji wata la'ance shi, tsinan ne ko irin wannan, wal ya zubi ba daɗi, sai ki ga ya lalace. To addu'ar uwa da uba da ɗansu addu'a ce karɓaɓɓiya, tana saurin tasiri. Guda ga mu kiyaye addu'a ga 'ya'yanmu ta alkhairi, mu yawaita 'ya'yanmu addu'a alkhairi da yabo. Sannan na huɗu, a rajul salih, mutum na ƙwarai, shi ma yana da cikin wanda ake amsar addu'arsa. Mutum na ƙwarai da yake biyayya ga Allah, yana kiyaye shari'a Allah, yana kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sa ran wannan bawan in yayi addu'a ta karbu insha Allah. Sannan na biyar shine alwalidul barul walidai, ɗa na gari da yayi wa ƴaƴansa addu'a, yayi wa iyayensa addu'a, ita ma karɓaɓɓiya ce. Duba da mai wancan hadisin ko mutanen guda uku nan, kun ga ai biyayya yake wa iyayensa, kuma ya tasiri da wannan biyayyar, yayi tawassali da ita, kuma Allah ya biya bukatarsa. Ashe ɗa ma kansa idan yana yi wa iyayensa biyayya, addu'arsa tana iya tasiri dalilin biyayyar iyaye, sai ya zamto addu'ar tana karɓuwa. Sannan mutum na shida shine al-musafir, mun faɗa ɗazu, matafi. Matafi addu'arsa karɓaɓɓiya ce a halin tafiyar ko bayan ya sauka insha Allah. Sannan al-muslimi al-aqi bi zaril ghaib, musulmi yayi wa ɗan uwansa addu'a a ɓoye bai sani ba. Ƴar uwarki ki ce Allah ya jikanta ko Allah ya gafarta mata, ko kuma me tana raye ƴar uwarki Allah ya yaye mata musibar da take ciki, Allah ya biya mata buƙatar ta kaza, to za a yi wakilta mala'ika ya ce ke ma wannan addu'ar da ke roƙa ƴar uwarki Allah ya biya miki irin ta, Allah ya baki irin ta. To kun ga addu'a da zaki yi wa ko za ka yi wa ɗan uwanka a ɓoye ma bai sani ba, to addu'a ce mai saurin tafiya.
Kina yi ana cewa Allah ke ma ya baki irin wannan. Sannan wanda ake karɓar addu'arsa daga ciki shine as-sa'imu, mai azumi. Mai azumi insha Allah yana daga cikin waɗanda ake amsa addu'arsu. Duba da cewa a manzo Allah yake cewa inna lis-sa'imi inda fitrihi da'awatan la turad. Hakika shi mai azumi musamman a yayin buɗe bakinsa yana da wata addu'a wacce take ba a mayar da ita. Addu'ar za ta yi tasiri insha Allah, addu'a ce karɓaɓɓiya ga mai azumi a lokacin da yake halin wannan azumi da kuma bayan ya sha ruwa. Zan takaita sai mataki na ƙarshe wanda za mu shiga shine maudu'in namu, wanda ya ƙunshi maudu'in namu da ake mai muhimmancin addu'a ga tarbiyya. Muhimmancin addu'a da tarbiyya ga tarbiyya da muke ba wa 'ya'yanmu, menene muhimmancin ta? Na farko, ita addu'a tana da tasiri mai girma wajen rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, ko gaba ɗaya rayuwar ɗan adam addu'a tana da tasiri a gare ta, amma ta fi tasiri musamman ga wajen gyara 'ya'ya. Wajen gyara 'ya'ya addu'a tana tasiri ƙwarai, tana taka rawa, tana ba da muhimmanci, ma'ana tana ɗaukar abu daurin wanda yake kabir wajen tasirin wannan addu'a ga 'ya'yanmu maza da mata. Hakan yana kasancewa ne shi mahaifi ana amsa addu'arsa kamar yadda muka wuce, ko mahaifi namiji ko mahaifiya, addu'ar su karɓaɓɓiya ce insha Allah. To da haka wannan addu'ar tana da tasiri. Shi yasa aka ce na farko ko na biyu, addu'a wa aslahat fasidan hadat balat. Daga cikin tasirin addu'a ga tarbiyya shine an samu a tarihi da rayuwa gaba ɗaya, an samu ba ɗaya ba ba biyu ba, an yi addu'a wacce ta gyara wanda yake lalatacce. Iyaye sun dukufa wajen addu'a ga ɗansu wanda ya bauɗe, wanda ya ɗauki tafarki mara kyau. Kullum suna ta addu'a, suna komawa ga Allah, Allah ka shirye wannan yaro, Allah ka yi masa kaza, Allah ka gyara shi. Kuma an samu ya shirye ɗin da yawa, mun san su wanda addu'a iyaye ɗin, dalilin addu'a ɗin ta gyara yaro wanda yake baya kan hanya wacce take madaidaici. Sannan addu'a muhimmancin ta ga tarbiyya shine ta shirya da wanda yake batacce. Da wani ya bauɗe daga tafarki mai kyau, wani Allah ya fita daga musulunci ma, ko ya fita daga tafarki wanda yake ingantacce, amma dalilin addu'ar wannan iyaye da sauran al'umma sai addu'ar ta tasiri, sai ya samu lafiya, ya zo ya shirye. Sannan yana daga cikin mahimmancin addu'a shine tana gyara zuriya gaba ɗaya. Ya zamto tun daga asalin zuriya, a zuriya ana addu'a Allah ya ba mu zuriya tayyiba tun daga asali, sai ya zamto an samu albarka a cikin zuriya ɗin. Idan muka koma cikin Alkur'ani da tarihi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Ubangiji Allah ya bashi zuriya ingantacciya, zuriya wacce take saliha, tun kan ma Allah ya bashi 'ya'ya. Yace rabbi, ma'ana rabbi da alhazal balada, ma'ana da yake cewa wai qala Ibrahim rabbi da alhazal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya roki Allah yake cewa ya Ubangiji ka sanya wannan gari shine garin Makka ya zamto rabbi da alhazal balada aminan, ya zamto gari ne na aminci. Sai da ƙarshe yake cewa wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Kafin ma ya haifi 'ya'yan yana roƙon Allah ka kare ni da 'ya'yana da zan haifa kan mu bauta gumaka, ka kare dangina da zuriyata daga bautar gumaka da bauɗewa da kafirci. Sannan sai ya sake addu'a ga 'ya'yansa yake cewa rabbi ja'alni muqima salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Yake ya Ubangiji ka sanya a cikin al'ummata da ni gaba ɗaya mu zamto muna masu tsaye da sallah. Rabbi ja'alni, ka sanya ni muqima sala, mai tsaye da sallah, wa min zuriyati, da zuriyata, ka sa al'umma ce wacce za ta taso masu son sallah, masu son addini. Wannan shi ma ana addu'a tun kan mu a samu zuriya din kenan. Sannan bayan an same su nan ma me sai ya zama to rabbana, Annabi ba yake cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji ka sanya mu mu zamto musulmai masu miƙa wuya zuwa gare ka, ummatan muslimatan laka, ko al'umma ce masu miƙa wuya zuwa gare ka da sauran ma al'umman gaba ɗaya. Wanda shi ne misali guda ɗaya ga Annabi Ibrahim, yanda yawa al'ummarsa ko kuma yanda yawa zuriyarsa addu'a tun kan ma ya same su da kuma bayan ma ya same su. Lokacin da ya kai Hajara da ɗanta Ismail Wannan daji da ba komai a lokacin, sai da ya addu'a ya ce inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liqimu salata faj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma fa'ala la min shay'in fil ardi wala fis sama. Saboda haka sai addu'a. Bayan ya samu zuriya ya ce Allah tsare mun su, Allah kare mun tarbiyyar su, Allah ka lura da su, zan ba su a wajen da yake ba kowa, ba abinci, ba dabba, ba ruwa. Allah kai ne na ba wakili, kai ne wakilin su, Allah na ban maka, Allah ka lura mun da su. Yi addu'a Allah ya kula da su. Annabi Zakariya alaihi salam shi ma abun misali ne, abun kwaikwayo ne wajen addu'a ta gari ga 'ya'ya. Yace rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya yake cewa ya Ubangiji ka bani baiwa daga gare ka zuriyatan tayyiba, zuriya wacce take mai tsarki, zuriya mai tsarki yake roƙa tun kan ma ya samu. Haka bayan an samu kuma a ci gaba da addu'a. Kun ga shi tarbiyya da abin da yake aya da muke so Allah ya ba mu na gari da tasirin wannan addu'a ga tarbiyya shine tana farawa tun kan mu samu yara. Mu ta addu'a Allah ya ba mu nagarin. Sannan idan mun samu mu ci gaba da addu'a Allah ya shirye mana da su. Wannan shine Zakariya alaihi salam, shi ma abun ambato ne, abun kwaikwayo ne wajen yanda ya addu'a ga zuriyarsa. Sannan ya faɗa a wata ayar ko da yake cewa fa habli min ladunka waliyan, ma'ana da yake cewa fa habli min ladunka waliyan, sai ya ce yarsuni wa yarsu min ali Yaqub. Bayan ya ce fa habli min ladunka waliyan, sai ya zamto Allah madaukakin sarki ya zamto ka jibanci al'amarin wannan zuriyar tawa da 'ya'yan nawa, ya rusuni wa yarsu min ali Yaqub wa ja'alhu rabbi radiya. Haka yi wannan addu'a. Sannan misali na gaba, matan Imran alayhi salam, ita ce mahaifiyar Annabi Isa, Maryam ko alaihi salam, ita ma abun kwaikwayo ce wajen addu'a da kuma tasirin yadda addu'a ta yi wannan tasiri ga 'yarta ko tasirin addu'ar ga wannan ɗanta kai. Bayan ita Imran din, matan Annabi a wannan ka Imran wannan bawan Allah, to ta yi addu'a akan cewa Allah ya bata ya, ko take cewa lokacin da take ɗauke da cikin wannan jaririya bata san ma namiji ne ko mace ba, ko take cewa qalat rabbi inni wada'tuha unsa, ko sai take cewa walaysa zakaru kal unsa. Da ƙarshe tace wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Saboda haka sai take cewa inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta menene innaka sami'u du'a ko. To saboda haka fa taqabbal minni wa inni sab da ƙarshe tace wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha mahalli shayi wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Tace ya Ubangiji ina bakance a gare ka abin da yake ciki na ɗin nan, wannan cikin na zamto insha Allah zan sanya shi ya zamto zai zamto mai hidima a gare ka ga addinin Allah, fa taqabbal minni, Allah karɓa mu. Daga ƙarshe sai ke cewa bayan ta haifi ‘yar, wa inni sammaitu ha Maryam, na kirawo ta da suna na Maryam mahaifiyar Annabi Isa, wa inni u'izuha bika wa zuriyata min shaitanir, kuma ina neman mata tsari da a karan kanta da zuriyarta daga shaitanir rajim, shaitan wanda yake la'ananne jefaffi daga rahama Allah. Kun ga sai ta yi wa ‘yarta addu'a da zuriyarta ma da za ta haifa, shine wa Isa alaihi salam. Shi yasa aka ce yana daga cikin ƴaƴan da aka haifa wanda ba su kuka ba tana ciki. Yaro aka haifi jariri yana kuka ko to su ba su ba, saboda me? Waccan addu'a inni uizu bika wa zuriyata min shaitanir rajim. Haka Isa alaihi salam da sauransu suna daga cikin wanda ba su kuka ba lokacin haifarsu. Ta ce ta nemi tsaron shedan da zuriyarsu gaba ɗaya, domin shedan ana haifar jariri sai ya zo ya tsunkune shi a ciki, sai ya zumbure shi, sai yaro sai ya ga ya kuka jariri. To su kuma dalilin wancan da tace inni uizu bika wa zuriyata min shaitanir rajim, to sai Allah ya kare su daga wannan sharrin shedan, bai ma doshe su ba lokacin da aka haife su, saboda tasirin addu'a ta iyaye. Wannan shi ma abun misali ne, ita matan Imran yanda ta samu wannan ya Maryam, haka kuma aka samu zuriya ba shi ne wannan Maryam alayhi salam ta haifi annabi, dalilin mai tasirin addu'ar mahaifiya. Sannan yana daga cikin abun misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a karan kansa Yana addu'a ga Nana Fatima da mijinta Sayyidina Ali da kuma ƴaƴansa, wannan jikokin nasa Hassan da Hussein, ya nemi musu addu'a, Allah ya musu albarka, Allah ina son su, Allah ka so su, Allah ka sanya su zamto matasan gidan aljanna. To Annabi da kansa saboda muhimmancin addu'a yana wa ƴarsa Fatima, yake cewa Fatima daga gare ni tace kamar tsoka take a gare ni. Sai ke addu'a ya Allah ya musu albarka, Allah ya taimake su, Allah ya musu kaza. Yawa ƴarsa, yawa mijinta ma da yake aurenta Ali, Sayyidina Ali alayhi salam, ko Sayyidina Ali radiyallahu anhu, da kuma ƴaƴan wannan Sayyidina Ali, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya daga su wani lokacin ko zai shafi kansa ya ce waɗannan ƴaƴa guda biyu, ya Allah ina son su, Allah ka so su. To wannan shi ma me ya nuna muhimmancin addu'a, saboda manzon Allah yake da kansa, yana wa ƴansa, ƴaƴansa da jikokinsa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a ga sauran musulmai ma gaba ɗaya, sauran al'ummar musulma wanda ma ba ƴaƴansa ba, al'umma ga magarin mutane da sauran sahabbai. A lokacin yayi wa Anas dan Malik addu'a. Daga cikin addu'ar da yayi wa Anas dan Malik har sai albarka, Allah ya sanya albarka a cikin dukiyar Anas dan Malik da ƴaƴansa. Aka ce ya fi kowa yawan ƴaƴa a wannan lokaci da dukiya, har ƴaƴansa da jikokinsa sun kusa guda 100. Dalilin addu'ar manzon Allah, Allah ya masa addu'a ya ce Allah ka sanya masa albarka cikin dukiyarsa da ƴaƴansa. Sai wannan addu'ar ta yi tasiri, Allah ya bashi ƴaƴa da jikoki kusan 100, dukiyarsa ta haɓaka, wanda har ma mutane daga ƙarshe suna zuwa wajensa su zo su ce ya kai Anas ɗan Malik, mun zo da ƴaƴa, kai musu tahaniki. Shine wanda abin da ake tauna dabino ko a baki a ɗiga wa yaro wannan ruwan, suna neman tabariki wannan addu'ar tasirin da manzo Allah ya masa. Sai kai ma yi musu addu'a, ka sanya musu suna, muna neman albarka a wajen ka, kai musu addu'a. To kun ga wannan tasirin addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'arsa yana wa zuriyarsa addu'a, yana wa al'ummarsa addu'a, yana wa sauran sahabbansa addu'a. Kamar yadda muka gani ya yi wa Anas ɗan Malik addu'a, har addu'ar ta yi tasiri, Allah ya yawaita dukiyarsa, ya sanya albarka a cikin dukiyarsa, ya zama to ga dukiya mai yawa, ga 'ya'ya kuma masu yawa, kusan 'ya'ya fiye da 100, kusan 100. Sannan sun kasance a tsakaninsu su waɗannan sahabbai su ma suna yi wa juna addu'a, musamman wanda ake kyautata masa zato, sai a je wajensa a ce to wane taimaka mana da addu'a da Allah, kai addu'a saboda muna ganin na ƙwarai ne. Kamar yadda shi Anas ɗan Malik ɗin suke zuwa da an musu haihuwa sai su ɗauki ɗan su kai shi wajensa, sai ya samu dabino ya tattauna ya sa a bakinsa ya masa addu'a ta albarka, saboda mai tasirin albarka addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi tasiri a kansa. Suna so su ɗora su ma'ana su ɗosani wannan albarka. To a taƙaice duba da lokaci, ana cin mu lokaci yayi, insha Allah a taƙaice shawara da zan bayar da jan hankalin da zan yi a ƙarshe shine musamman ga iyaye. Yana da kyau daga cikin inda ake yin addu'a kuma take tasiri shine ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗayan ku ya zo zai kusanci iyalinsa, ya ce Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Suka yi wannan addu'a tsakaninsu, to Allah ya kaddara cewa za a samu ɗa a tsakaninsu, to Allah zai kare shi daga shaytan, shaytan ba zai cutar da shi ba har abada. To a nan muke samun matsala galibi, wasu iyayen ba sa irin wannan addu'a. Sai ya ga lokacin da kai addu'a ba baki addu'a ba, idan mutum ya zo kusanta iyalinsa, to sai ya zama to shi ɗan ya zo ya yi tarayya da wannan mai gidan. Sai ya zama to an cakuɗa ƙwayar mana ƙwayan halitta na wannan mutumin da na shaiɗanin. Malamai suka ce sai a cakuɗa, sai ya zama to an haifi yaro aljani aljani, mutum mutum, ko sai ga ya gagar mutane, an rasa kan yara. Saboda mai da shaiɗan da maliyin shaiɗan da na wannan mai gidan aka haɗa. Ba a yi addu'a ba, ba a nemi tsarin shaiɗan ba a lokacin kusanta. To shi ma wannan yana da kyau mu lura da wannan, cewa idan mutum ya zo addu'a ko ya zo kusantar iyalinsa, yana da kyau ya yi addu'a, domin tana tasiri. Allah zai ba shi zuriya tayyiba tun daga sannan. Allah ya sa wannan cikin da ya shiga an kare cikin wannan yaron, ko namiji ko mace, shedan ba zai cutar da shi ba. Haka za a haife shi cikin aminci da albarka, haka zai taso cikin aminci da albarka. Allah ya sa albarka a rayuwar wannan yaro. Kun ga tasirin addu'a ga ita tarbiyya kenan. Sannan yana daga cikin tasirin addu'a a cikin tarbiyya shine yana da kyau ki dinga yi wa 'ya'yanki addu'a lokuta bayan lokuta, suna ji a fili. Ki kira ɗanki ce Allah ya maka albarka, Allah ya buɗa maka, Allah ya sa ya zamto ka fi haka, Allah ya ƙara maka arziki, Allah ya maka kaza, ya dinga ji kina masa addu'a, zai samu ƙaunaki za ta ƙaru a cikin zuciyarsa. Zai ji cewa lalle wannan mahaifiyar tawa tana ƙaunata, ko wannan mahaifin nawa yana ƙaunata. Lalle kuma shi ma zai yi koyi da me ya kamata a ce yanda mahaifiyar nan tawa take min addu'a, ni ma in na samu 'ya'ya in dinga yi musu addu'a, tunda na gani daga na gaba akan ga zurfin ruwa, ko na ga iyayena su ne mu, to dan haka ni ma in na samu 'ya'ya ya kamata a ce ina musu addu'a. To yana da kyau mu dinga kiran ƴaƴanmu in sun mana aiki, mu yi musu, mu sa musu albarka, su ji da kunnen su, mu dinga sa musu albarka, mu dinga yaba musu, mu dinga sanya musu albarka. Sannan abu na gaba shine yana da kyau a ku kiyaye addu'a mummuna ga ƴaƴanku, addu'a wacce take mara kyau. Tasirin addu'a ga tarbiyya shine idan iyaye suka yi wa ƴaƴansu addu'a wacce take musamman mummuna, tana tasiri ga yaro. Sai ga yaro ya ɗaiɗaici, yaro ya lalace. Allah ya sa wannan rayuwar tasa ta lalace, wannan kai ta ɗaiɗaici dalilin mai bakin iyaye ko ba gare shi. To don haka yana da kyau mu kiyaye, ya zamto kullum bakinmu yana ambaton alkhairi ga 'ya'yanmu. Duk yanda ya kai 'ya'yanki ko 'ya'yanka sun ɓata maka, sun yi kuskure, to bai kamata a la'ance su ba, bai kamata a zage su ba, a yi musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ka gyara su, Allah wannan abin da yaro ya, Allah ka shirye shi, Allah ka gyara. To haka ake addu'a, ba a ce Allah ya wade ko Allah ya tsini, Allah ya kaza, ba a yi wannan. Sannan dalilin addu'a, daga cikin tasirin addu'a ga tarbiyya shine wasu iyaye sun yi addu'o'i ga 'ya'yansu a lokaci guda, daga cikin abin da yake yaro yana ɓata ya shiryu. Kuma daga cikin tasirin wannan addu'a ɗin da yawa an samu tajriba yau da kullum, an samu cewa wasu iyaye sun yi wa 'ya'yansu baki, yaro ya lalace, ya shiga gari, wani kuma ya wulaƙanta ma, wani kuma ya zamto dalilin da bakin da kika yi masa sai ya zamto yana saba miki. Ƙarshe wannan tasirin gubar bakin sai ya zamto ya dawo kuma yana takura miki, kin rasa ya zaki da shi, ya zamto kuma ya gagare ki saboda mai bakin da kike masa yau da kullum. To yana da kyau mu kiyaye wannan. Shi yasa abu na ƙarshe wanda zan tsaya a kansa, duba da lokaci, duk da akwai sauran abubuwa amma lokaci ba zai bari. Wannan maudu'i ne mai faɗi wanda inda za a faɗaɗa abubuwa suna da yawa ƙwarai kuwa. Ya zo daga cikin abin da aka rawaito na Abdullahi bin Mubarak, Allah ya masa rahama. Aka ce wani mutum ya kai kuka, ya kai ƙara wajen Abdullahi bin Mubarak akan yadda ɗansa yake saba masa. To sai Abdullahi ɗan Mubarak ya ce, to ya kai wannan bawan Allah, ka kawo kuka cewa ɗanka yana saba maka, to tambayar da zan maka shine, shin ka kasance kana yin addu'a gare shi mummuna ne kafin wannan lokacin? Kana la'antarsa, kana zaginsa, kana kaza? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce anta afsabtahu, ai kai ka lalata shi, ba yanda za a yi maka, ka riga ka rusa shi tun farko dalilin wannan addu'ar da kai masa. To kaga saƙon ƙarshe shine bakinmu mu iya bakinmu ga 'ya'yanmu, mu yawaita ambaton alkhairi a kansu duk yanda suka kai wa kuskure, mu yi musu addu'a Allah ya shirye su, kada mu la'ance su, kada mu zage su, kada mu kyare su, mu kirawo su cikin hikima, mu ja su a jiki, mu nuna musu kuskurensu. Wannan sai ya sa su ji cewa fa ana ƙaunar mu ne fa, ba wai kyamatan mu ake ba. Yayin da ka kyari yaro ka kore shi ka ce la tafi ka bani waje, na kore ka daga gidan waye da makamancin wannan, sai ya zama yaro sai ya ce to tunda ba a ƙaunata, bari in je in nemi wajen wanda suke ƙaunata. Daga ƙarshe sai ya faɗa wajen 'yan shaye-shaye, wajen 'yan kidnapping, wajen 'yan kaza, wal ya zubila, saboda ya rasa gata a wajen iyayensa. Musamman wasu iyaye maza suna da wannan abun nan ɗin. Da yaro ya ɓata mu sai a ce to ba ni ba kai, na kore ka, ka bar mun gida, na yanke alaƙa da kai. To idan ya yanke alaƙa da shi ina zai ji dan waye? To dole duk hannunka baya yankewa ko ya baya rufe aka yanke ka jefa da shi, duk lalacewar ɗa naka ne. Allah ne ya jarabce ka ya baka wannan ɗan, ka ci gaba da haƙuri, kai ta addu'a. Insha Allah yau da kullum addu'a tana tasiri, sai ga wannan yaron ya shiryu. Daga ƙarshe nake fata abu da faɗa daidai Allah ba mu lada gaba ɗaya, wanda ne kuskure Allah maɗaukin sarki ya yafi mana gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ka karɓi ibadunmu, wannan azumi da muke Allah karɓa mana da addu'o'in da sallolinmu, Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ka shirya mana zuriya waɗanda suke ba akan hanya ta farki wanda yake mai kyau ba, Allah ka shirye su, Allah ka ƙara shirya mana, Allah ka ba mu zuriya ɗaya ba, Allah ka yaye mana musiba da shirka da suke faruwa a ƙasashenmu, rashin tsaro da rashin tattalin arziki da tsadar abubuwa. Allah ka mana ɗauki.
Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu abin da za mu a koyaushe duk tsadar rayuwa. Allah muna fata Allah ka taimake mu, Allah ka dube mu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sa aljanna ce mu kuma baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Malam ya faɗi abubuwa masu yawan gaske. Ɗan abin da zan yi tarihi a kai shi ne musamman gaɓarsa ta ƙarshe, cewa kada ki kuskura ki yi wa ‘ya'yanki mummunar addu'a. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, sakamakon wata mummunar addu'a da wata mahaifiya ta yi wa ɗanta a lokacin Banu Isra'il. Allah ya karɓa addu'a, duk da cewa ba a kan kuskure, wato shi ɗan nata ba a kan laifi yake ba, ta yi zaton laifi ne sai ta yi masa mummunar addu'a, sai kuma abin ya faru. To ina ga wanda kuma ya riga ki laifin ya miki, sai kika yi masa mummunar addu'a. Wato wata mata ce tana da ɗa da ake kiransa Jurayj. Jurayj yana keɓe kansa cikin wata bukka a bayan gari, yana gudanar da addu'o'i, yana gudanar da abubuwan ibada a can, baya shiga cikin mutane saboda mutane sun lalace a wancan zamanin gari. Mahaifiyarsa kullum takan zo ta kira shi, ba ta shiga cikin bukkar, sai ta tsaya daga waje ta kira shi, ya Jurayj, ya Jurayj. Sai aka yi sa'a duk lokacin da za ta zo neman Jurayj, Jurayj sallah yake. Yana sallah yana tunani, ya rabbi salati an ummi, ya Ubangiji, in amsa wa babata ne ko in ci gaba da sallata? Kan yanke shawara ta tafi. Haka ta zo har sau uku, sai ta ɗauka cewa Jurayj wulaƙanci yake mata. To a lokacin Banu Isra'ila babban musibar da suke fama da ita shine musiba ta karuwai. Sai ta yi addu'a ta ce Allah ya jarrabe shi da sharrin karuwai. Kawai ta tafi. Kun ga ba laifi yayi ba, yana a tunaninsa ya ci gaba da sallarsa shi ne ya fa zai yi sama da ya amsa mata. In ya gama sallah zai amsa mata, amma sai ranta ya ɓaci, sai ta fushi, sai ta masa mummunar addu'a. Mutane kuma a gari Jurayj dama ya dame su. Ya san kika zama mutum da ya kirki to kowa zai tsane ki ko baki mai komai ba. Kawai da mutane sun ganki za su kama jin haushin ki ya kamar wata ustadiya. To Jurayj haka ke faruwa a gari, kowa haushin sa yake ji, wai shi ya zama mutumin kirki ya kai. Da haka wata karuwa ta ce wa mutane, idan kuna so ni zan jefa shi cikin matsala. Ta zo gurin Jurayj ta yi mai kwakwasa, ta yi da abin da za ta yi ta su dusin ɗinsa, ta ja hankalinsa. Jurayj bai saurare ta ba. Da ƙarshe ta je can wani wuri ta yi ciki, ta haihu, ta zo ta gaya wa al'umma cewa wannan ɗan na Jurayj saboda wancan addu'a da babu shi masa. Aka zo aka yi mai ihu a tire, aka rushe kasa, aka ɗaure shi, aka jefe shi, aka jawo shi zuwa cikin gari. Dama mutumin banza ne, kaza kaza. Bayan an kawo shi gaban alƙali, sai ya tuna abin da babu shi ya faɗa. Ya je ya roƙi babarsa afuwa, ta yafe masa, sai ya zo ya karɓi yaron. Yaron yana cikin zanin goyo, yana cikin jarirai uku da suke magana. Ya tambayi yaron ya ce, kai yaro, waye babanka? Saboda wancan yafiyar da babarsa ta yi, sai yaron ya buɗe baki yana cikin zanin goyo da aka haife shi, ya ce babana wani mai kiwo ne a wuri kaza, a wuri kaza, ya faɗi waye baban shi. Ga tasirin mummunar addu'a kenan. Wannan Jurayj ne da yake can zamani baya tun da zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan zamanin namu, Imam Al-Haramaini, wato Sheikh Abdulrahman Sudais, yana ba da labari dangane da rayuwarsa. Yake cewa sanda yana ƙarami mahaifiyarsa ta taɓa gayyatar mata cin abinci. Irin mata ta gayyace su wata liyafa a gida domin cin abinci. Bayan mata sun taru a wani falo daban da ake tara su a baki dabino da ɗan shayi ki sha kafin kowa shiga babban falo inda za a ci abinci. Suna shiga can babban falo kawai sai aka tarar Sudais ya yi kace-kace da duk wani abinci da aka ɗora a kan tebur domin wannan matan su ci. Ga baƙi ta gayyato, ga kuma yaronta ya jamalmala al'amura. Kamar yadda yaro yake in ya zo ya buɗe man shafawarki, in kika zo kika kalle shi ba za ki gane ɗanki ba ne ba, sai kin mai wanka sai ki gane a ashe wane ne. To haka haka Sudais ya da kayan abinci. Babu ya ce babarsa ta kawo shi, ta danna masa mari, ta ce Allahumma aslihu, ya Ubangiji ka shirye shi. Bata huce ba ne ta ƙara marinsa, ta ce Allahumma ja'alhu hafizan li kitabika, Allah ka sa ya haddace Qur'ani. Ta ƙara marinsa ta ce Allahumma ja'alhu imaman lil haramain, Allah sashi ya zama limamin harami. A cikin fushi ta yi wannan addu'o'i, babu wata ciki wanda bata tabbata ba. Ya haddace Qur'ani, ya zama mutumin kirki, ya shi ne shugaban limamin masallacin harami gaba ɗaya. Haka mu tsoron yi wa yaran mu addu'a mummuna, Allah ya tsine ma, Allah ya yi kaza, Allah ya wadata ka, ki control ɗin bakin ki, domin bakin ki yana da matuƙar tasiri sama da kowa a kai shi. Lallai ne da yawa cikin ƴaƴaye za mu ga cewa sun lalace, sun gagara al'umma, a rasa yadda za a yi su. In kika bi diddigi za ki samu cewa ko babansa ko babansa wani ya taɓa masa mummunar addu'a wasu ta shafe shi. Da abin da mutum ya annabi Nuhu, da abin da ɗanka ya yi, lallai ɗanki fa ɗanki ne. Dole ne ki ja shi a jiki, ki ba shi kulawa, ki yi masa addu'a. Allah ya kaddara zai shiri zai shiri, Allah ya kaddara zai shiri ba zai lalace ne, amma babu hannunki a ciki. Annabi Nuhu lokacin da ya zo za a halakar da al'ummarsa, shekara 1000 ya ba 50, 950 yana wa'azi, amma cikin wanda ya lalace akwai ɗansa. Duk da wannan daɗewar da ya yana wa'azi, bai ce wa ɗansa je ka da ni ba, bai ce wa ɗansa babu ni babu kai ba, bai ce wa ɗansa na barranta daga gare ka ba. Bar ma a ranar ƙarshe da za su raba, abin da yake gaya wa Ubangiji lokacin da za su zama haka, ya ce ya rabbi inna ibni min ahli, ya Ubangiji ɗana fa yana cikin iyali na, ɗana kar a halakar da shi, ya Ubangiji ɗana ka kuɓutar da shi, ka ceci ɗana. A ƙarshe Allah ya ce masa innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih. A innahu ba cikin iyali domin shi ba mutumin kirki ba ne. Ta ya tabbata cewa halakar da shi ya yi. Abin lura shi ne annabi Nuhu har a wannan lokacin bai fidda rai da ɗansa, bai ce masa je ka da ni ba, bai ce masa da ka shiga duniya ba. Lallai kiyaye bakunan, musamman iyaye mata, wajen domin su suka fi daɗewa da yara, su suka fi mu'amala da su, su yara suka fi saba. Adadin yadda yara suke saba wa iyaye mata ya ninninka adadin yadda suke saba wa iyayensu maza, saboda sun fi jin tsoron iyaye maza, kuma sannan lokacin da suke ɓatarwa tare da iyayensu maza bai da yawa in aka kwatanta shi da lokacin da suke ɓatarwa da iyayensu mata. Allah ya sarki shirya da mu, ya saka wa malam da alkhairi. Akwai masu neman addu'o'i, kamar satin da ya wuce ko sati 2 da suka wuce, an sanar cewa wasu yara guda biyu sun ɓata a nan masallacin, aka sanar cewa sun ɓata, ba sani ba ko an samu labari a kansu. Muna roƙon Allah ya sarki ya bayyana su, malam zai sanya su cikin addu'a. Ita kuma wannan tana neman a yi wa mahaifiyarta addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya. Sai kuma wannan tambaya ce da take cewa malam, wace addu'a ya kamata a dinga yi wa yara marasa jin magana? Wata addu'a da ya kamata a dinga yi musu yara marasa jin magana da kuma yara masu taurin kai? Malam zai amsa wannan tambayoyi, sannan kuma sai ya mana addu'a. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. To iya abin da zan iya cewa shine addu'a da ya kamata iyaye su dinga yi wa musamman ƴaƴa wanda ba sa jin magana. Addu'a, aka ce addu'a, Allah yana jin kowane yare. Ba za a kallafa mutum a ce dole sai ya yi da larabci ba. Za ki iya addu'ar Allah ka shirya wannan yaro, ɗabi'a kaza da yake Allah ka yaye masa, Allah ka gyara shi, Allah ka yaye masa, wannan addu'a ce. Sannan kuma akan iya yawaita rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ko rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Rabbana hab lana min, irin wannan addu'a yana da kyau a yawaita su, da kuma addu'a a dinga neman wasu tsari daga shaiɗan, da kuma mai Allah ya gyara halayensu, da kuma yawaita a ayyukan alkhairi kamar sadaka da ibadu da salloli, domin mai a yi tawassali da wannan cewa Allah ina tawassali da sadakan nan da ne, Allah shi ya mu yaron da wannan rashin ji da yake, Allah ka gyara halayensa. Sannan a yawaita kuma sanya yaran wajen aikin alkhairai kamar wajen karatun alƙur'ani, a yi ƙoƙari a kai su inda ake karatun alƙur'ani, hadda alƙur'ani, da inda ake karantar da addini, zai kare da zuciyarsu. Duk wani babaranci ko shedancin yaro, insha Allah indai ana tusa masa, ana sanya masa ambatan Allah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, haka Allah ya ce. Da ambatan Allah zukata suke samun nutsuwa. Kun ga ashe karatun alƙur'ani da azkar mu dinga koya musu na shiga gida, na fita daga gida, na kwanciya bacci, da mai lokacin cin abinci da sa kaya, duk wanda yana sa yaro in baya ji ya ci insha Allah. Saboda mai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a lokacin da bawa ya zo zai shiga gida, to yana tawa da mugun shedanu ne a gida, a wannan gidan.
Idan ya addu'a ta shiga gida, bismillah wa wajina wa bismillah kharajna wa Allah ya rabbina tawakkalna, sai su la mabita wala asha. Babu makwanci a wannan gida, babu kalaci na dare. Dan haka ba za mu shiga wannan gida, ba mu da masauki, sai su koma su ki shiga. Amma yadda aka ce mutum ya zo zai shiga gida, bai yi addu'a shiga gida ba, ya shiga kaɗan kai tsaye, to sai to mun samu makwanci, mun samu wajen cin abinci a yau, mun samu inda za mu sauka. Sai ya zamto sai shiga gidan sun yi tasiri ga iyalai da kowa, wajen cin abinci a ci tare da su, wajen kwanciya a kwanta tare da su, wajen sa kaya a sa tare da su, komai. To wannan shi ma yana da tasiri. Kiyaye karatun Alkur'ani da azkar da kuma addu'o'i, mu dinga tashi irin musamman lokutan da muka faɗa ɗin nan, mu dinga tashi mu ne musu addu'a, Allah ya shirye su. Yau da kullum, yau da kullum, insha Allah a tsarkake niyya, to sai Allah ya karɓa mana. Wannan shi iya abin da nake faɗa duba da lokaci. Da ƙarshe muke addu'a, Allah ka haɗa mu a cikin aljanna baki ɗaya. Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu cika da imani. Waɗanda suke da yara marasa ji, Allah ka shirya da su, Allah ka gyara mana. Kai kake da ikon gyarawa ya Allah, Allah ka gyara mana. Allah ka ba mu zuriya tayyiba, Allah ka ba mu ƴaƴa na gari, Allah ka ba mu ƴaƴan da za mu zama muna farin ciki da su har bayan rayuwar. Allah ka kare mu daga ƴaƴan da za mu zo muna kuka, muna jin baƙin ciki a kansu. Allah, muna tawassuli gare ka da sunayen ka tsarkaka, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye zuriyar mu da ƴaƴan mu gaba ɗaya. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu aljanna gaba ɗaya. Allah mu sarki ka yafe mana. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A gobe idan Allah ya kai mu, akwai malami na musamman da zai zo domin gudanar da lacca akan abin da ya shafi al'amuran cututtuka da kuma magunguna. Da yawa cututtuka sukan damu mutane, wasu lokutan ma maganin a gida ke yake, a ɗakin ki kike kwana da shi ko a tare da ke yake, amma ba ki sani ba. To gobe insha Allah akwai malami na musamman da zai zo ya mana bayani akan irin waɗannan abubuwa. Allah mu sarki ya kai mu, Allah mu sarki ya kai mu. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Okay, wannan naka.